صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
فلم يخش عبد ما بقيت ضياءه ولم يخش أهل الحق كيد ذوي الإفك.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
وأشكر ربا ألهم العبد رشده فأصغر أتباعي بريء من الشرك.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
وذلك فضل الله فالعبد عاجز على وصل حق أو مجانبة الشك.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
صلاة وتسليم على طه أحمد وآل وأصحاب سرات على البنك.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
صلى الله عليه وسلم. Shehu Allah ƙara masa yadda.
آمين.
A baitin da muka karanta jiya yana gaya mana faqad kana yushki lil jamali wa innahu la ashqa gazalan kashaka kifatul fatki. Raƙumi ya kai kukansa gurin manzon Allah, annabi ya share masa hawaye. Barewa ta kai kukanta gurin manzon Allah, manzon Allah ya share mata hawaye. To wa zannuni qad ashkahu min ba'da Yusuf, ai zannuni ma wanda Allah yake ce mana wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shine annabi Yunusa. Ai lokacin da ya shiga cikin kifi ya rasa yanda zai sa kansa saboda jarrabawa da ya samu daga Allah, ai sai da ya kama kafa da manzon Allah Da ya kama kafa da manzon Allah ya kai kukansa, sai Allah ya kimsa masa ilhama, ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya yaye mishi. To ba ma shi ba, min ba'da Yusufin, ai annabi Yusufa shi ma lokacin da ya shiga wannan damuwa, ai kukansa ya kai ne gurin manzon Allah, ma'ana Allah ya yaye mishi, ya kama kafa da manzon Allah. Wa aba'ihi durran, da ‘ya'yansa gaba ɗaya, min alfatki wal hatki, suka kama kafa da manzon Allah, Allah ya yaye musu su fita daga cikin takura da halaka. Sai Shehu ya ce wa hasilu hazal qawli innaka rahmatun. Duk wannan bayanin da nake maka, wannan maganar, abin da nake so in tabbatar maka da ita, kai mai saurare ka gane manzon Allah a gurin Allah, Allah ma ya tabbatar cewa ya manzon Allah innaka rahmatun, lalle kai rahama ne min Allah, daga Allah. Maulal khalqi, Allah makagin halitta, ubangijin halitta, fil barri wal fulki, a sarari da cikin kogi, duk halitta da ka gani ta Allah ce, kuma Allah shine majibincin lamarinta. Shehu ya ce falam yakhsha abdun ma baqita daya'ahu. Ya manzan Allah, matuƙar ka kasance ka wanzu kai ne gatan bawa, to falan yakhsha abdun, bawa ba zai taɓa jin tsoron komai ba. Walam yakhsha ahlul haqqi, mutanen gaskiya in dai sun ɗamfaru da manzon Allah ba sa jin tsoron kai da zawil ifki, kaidi da makirci na ma'abota ƙarya, ma'abota sharri, ma'abota wato munafunci da fajirci da fasikanci. To in dai ka riƙe manzon Allah kuma manzon Allah ya zama ya wanzu shine gatanka, to kada ka ji tsoron kowa, kada ka ji tsoron komai. Ya Rasulullah, ka zama gatanmu.
Amin.
Shehu Allah ƙara masa dace wa ashkuru rabban, ina gode wa Allah Ubangijina. Daga cikin godiya da nake masa, alhamal abda rushdahu, ya kimsa wa wannan bawa shiryarsa, yana nufin Maulana Shehu shi kansa bawan Allah, to yana gode wa Allah da ya sa ya zama shiryayye. Sai ya ce daga cikin baiwa da Allah ya min nake gode wa Allah, fa asgaru atba'i, ɗan ƙanƙanin mai bi na, ɗan ƙaramin muridina, ɗan ƙaramin almajirina, ɗan ƙaramin masoyina, bari'un, kubutacce ne mina shirki, daga shirka. In dai ka ɗamfaru da Maulana Shehu Ibrahim, to babu kai ba shirka.
Insha Allah.
Domin daga cikin shirka shine ka haɗa Allah da wani.
Ko a wajen bauta ko a wajen addu'a, ko kuma ka haɗa manzon Allah da wani, ko a gurin matsayi ko a gurin falala, ka ce ai ga manzon Allah ga wani. To in dai kai almajirin Shehu Ibrahim ne, ba yanda za a yi ka ɗauka a duniya akwai wani wanda ya kama ƙafar ƙafar takalmin manzon Allah ma, ba ma manzon Allah ba. Babu shirka. Idan ka ji mutane suna magana shirka shirka, to wannan wata shirka suke nufi daban, amma ba irin shirka da manzon Allah wato ainihin yake nufi ba. Amma idan ka ji almajirin Shehu Ibrahim kana tare da shi yana magana akan manzon Allah, to ba fa yana nufin manzon Allah ɗan Allah ba ne, a yana gaya ma matsayin manzon Allah ne a gurin Allah. Babu shirka a cikin lamarin Shehu Ibrahim da mabiyansa gaba ɗaya. Allah ya saka masa alkhairi. Shehu dan kakka ɗauka wani birgewa ne ko wani ƙoƙarinsa ne, sai ce a'a, wa zalika fadlullahi. Wannan abin da Allah ya yi min falala ce fa daga Allah, ba dabara ta bace, ba wayo na ba ne, ba wani wurdi nake yi ba. A'a, fal abdu ajizun, ba wannan ni in yas gajiyayye ne, ban iya komai ba, Allah kawai na riƙe kuma na kama kafa da manzon Allah. Allah shi na riƙe, ni gajiyayye ne, ala wasali haƙƙin, a bisa sadar da wato ainihin gaskiya, aw majanabati shakki, ko kuma nisantar shakka ko kokonto a cikin lamarin Allah. Ni gajiyayye ne, duk abin da ka ji na faɗa Allah ya min har mabiyana ba sa shirka, to wannan falala ce daga Allah ya mana, kuma Allah ka ƙara mana, mun gode. Shi ce salatun wa taslimun, wato gaisuwa da aminci su tabbata ala ɗaha Ahmadin, a bisa ɗaha mai suna Ahmadu, annabi Muhammadu, wa alin wa ashabin.
sallallahu
Salatin da gaisuwa su tabbata akan alayensa da sahabbansa, saratin wanda suke shugabanni ne alal bunki a bisa dukkanin halitta gaba ɗaya. Su alaye da sahabbai wato ainihin shugabanni ne na asalin kowa da kowa. Duk wani mai asali, to alayen nan da sahabban manzon Allah shugabanninsa ne. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Alhamdulillah. Fatiha da salatul fati.